Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya, ku ji ta kwa ƙaru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya, ku ji ta kwa ƙaru.
Ya awwal akirun zahirun ya baɗin ya sare domin manzan nan ka na kai marsala ta isa duka alihi amu, sannan da sabu sa'un matil mumin kajiya mumin, sannan barhama, sannan da malam mujudil mukan ƙaru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya, ku ji ta kwa ƙaru.
Zahra mijinki ne nan halifan ɗaha a dukka fannoni, kuma ba mai darajarsa a gun Allah in ban da manzanni. Manzannin babu mai ilimi nasa sai da sayyidil kauni. Kyarar da ake akan waƙe shi yana daina don gudun daro. Salama gare ka yaɗa hazatin Allah masanin gaibu, duk mai ƙaunar ka mai arziki ne gara ya bar kiran babu. Ai sai dai godiya duk maki mai so na ka ya ƙure aibu. Zan waƙe shugabar kyau a matayenka ka yassare nuru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya, ku ji ta kwa ƙaru.
Ta ce kafin ta aure shi ta yi mafarki mai ta ajibe, wai daga Madina ganan wata ya doso shi take dubi. Ya faɗo mata har a tsakar ɗaki ta gan shi ba aibi, da yake angonta kwai ilimi da ta shaida masa ta maru. Ya ce kenan kina so ki auri ma'aiki, fassarar kenan. Bakon bi ba ma'aiki ya cin ma kai bar sansani yana. An gwabza an kashe da uba da mijin Safiya a yaƙin nan. Ita kuma ta zam ganima a bayin ma amma fa wararru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya, ku ji ta kwa ƙaru.
Manzon Allah ya baiwa Dihiyati ita tana cikin bayi. Sai aka gaya wa annabi ‘yan sarki ce, sai ya mar sauyi. Ya bashi wata kuyangar haɗi da kuɗaɗe dan akwai nauyi. ‘Yan sarki ta yi bauta alal ihsani haka ya koru. Manzon Allah ya ce Safiya dama a gare ki ce yanzu, ko ki tafi ko ki zauna da muni na ‘yan takitin ɗazu. Ɗakin musulunta sai ki zamo mata ta, sai ta ce kanzu. Ni zan musulunta ‘yanci sadaki na auren miya ɗauru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya, ku ji ta kwa ƙaru.
Manzon Allah da Nana Safiya ta suka fito suna jere. To tun daga nan sahabbai suke cewa watakila ta more. Ta kusa ya ɗora ta kan keken doki aka kare, ta zan matar ma'aiki idan dai aka ga haka ta faru. Sun cinye mil 6 daga Kaibara sun je Dumatul Jandal. Sai annabi ya gaya mata sifakin sai ta yi mujadal. Sai da aka je sahaba idab da Madina gurin akwai sandal. Sai ta yi mubaya aka sauka a nan gun babatin daru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya, ku ji ta kwa ƙaru.
Manzon Allah ya ce mai yasa baki yarda mu sauka gun farko? Sai Nana ta ce gurin kwai Yahudawa dan kar su matar ko. Ta ce na san halin mu ka yafan angona ina biko. Manzon Allah ya ce babu komai, nan suka kwan cikin sirru. Sai da asuba ta doso daga waje ɗaha ya ja ana motsi. Lalle ko ya ga Abu Ayuba shirin yaƙi yake kintsi. Sai ɗaha ya ce mai, sai ya ce matan nan karta marotsi. Sai ɗaha ya ce ka je babu komai ai mate mun auru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya, ku ji ta kwa ƙaru.
Masahabu suna yaƙinin Safiya matar ɗaha ce tsantsa. Sai duk suka yanta 'ya'yan ƙabilar ta girman ta ya motsa. Su ko suka tattaro ahalin su addini suka kutsa. Dama burin ma'aikinmu me zai addinin miya ƙaru.
An ce Ummu Sulaimin ta kintsawa manzo amaryatar, ta yi mata kitso da ƙunshi da yankan farce kyanta ta datar, dan duk matan ma'aiki haƙiƙa ba mai kyanta anzantar, da ta yi istibra'i Rasulillahi da ita sun taru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya kuji ta kwakaru.
A sahaba'i aka yi walimar auren, an ci an shayar. An ce Anasin ya shimfiɗa tabarma, a sahabu sun bayar da cikui da dibinuwa har da man shanu ko mai faya kayar. Asahabu suka yi ta ci don raha, an ce har wasu sun ƙwaru. Suka tashi suka yi shiri sai Madina, sahabbai na cikin doki. Manzan Allah ya kai safiyarsa gidan harin sakan doki. Labarin kyanta ya je ga matan manzo, sun taho ɗaki domin su gane wa kayan su wace ce, sun ganta zinaru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya kuji ta kwakaru.
Ni ban ga abin a zo a gani ba, Humaira ta ce wa Mamudu, domin Bayahudiya na gani ta yi siffar mutan Hindu. Sai na ya ce ki daina faɗa haka, ta musulunta ga shaidu. Dukkan matan Madina suka yi ta zuwa ta yi musu alheru. An ce Zainab tana leƙa ɗakin sai da ta rungume baki. Ta ce karfa ba Yahudiya baiwa ta ci mana aiki. Sai na Juwairiya ta ce ai karkenta ya ba ku mamaki. Kyau ba zai sa ya karkata ba, kai karfa mu zama tsurarru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya kuji ta kwakaru.
An ce Safiya ta dinga rabawa matan ɗa sarƙoƙi, ta baiwa Fadima wasu sarƙoƙin gwal a cikin shauƙi. Ta kwambi aka kai ta gidanta cikin matansa shayaki. Ango annabu babbanta Annabi Musa 'yar gidan Haru. Auren nan ya yi niyyar ya binne dukkanin ƙabilanci da fushewar kyamatar Islamu gadin mai bin Yahudanci. Amma wasu suka toge da kyamar annabu babu sassauci. Hijira na shekara ta 7 wannan sha'ani ya faffaru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya kuji ta kwakaru.
Har tare wata 'yan 18 ta kishi dole ta shashi. Zainab ta ce mata ke banu Isra'ila dan kawai kishi. Sai annabi ya yi fushi da ita, Zainab sai da ta yi laushi. Sai kowa ya kiyaye ganin cewa Zainabu ta horu. Manzan Allah ya nemi afuwar Safiya kan iyayenta, ta ce babanmu shine da laifi, ka yaƙe shi ka kyauta. Sun san kai annabi ne, kawai hasada ta saka su lalata. Na so musuluntuwa tun zuwan ka Madina, na bar asararru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya kuji ta kwakaru.
Manzon Allah ya mu'amalanci Safiya tuno shirin tsatse. Ta ce duk duniya babu mai kyan halin ɗa ta rantse. Sauran matan ma'aiki suka yi ta yabanta, Safiya ta batse. An ce ta yi wa A'e tukwicin kwana, kun ji tserarru. Ta zo da wasu salon girke-girke, a nan ne ta yi fintin kau. Dan kwanan Aisha ta dafa wa ma'aiki, A'i ta yi tafkau. Daga hannun Anasin akushin da abincin ta yi musu makau. Ya fashe ɗahe ya ɗauna Humaira ya baiwa Safiya ta juru.
Sirar auren ma'aiki da Nana Safiya kuji ta kwakaru.
Ta ce ya ɗa hada zan mace kafin kai zai fi mun daidai. Sauran matan suka ce kina zaƙin bakin ki ne ke dai. Sai ɗa ya ce da gaske take kan sona ta haye tuddai. Ta zaɓan kan mutanen ta kan turbar Allahu ta ɗoru. Allah yadda ka fifita na Safiya da kyau akan mata, dan yadda ta zarta duk mace a iya girki karɓi waƙata. Kai kaiwa na Safiya bintu Huyai ta ji ta yi min kyauta, ni ɗan ƙaramin cikin hadimai na ta ɗaya biyar da in horu.